Jamus na nazarin ƙara yawan kuɗaɗe kan tsaro da kuma tallafin soji ga Ukraine. Ƙasashen Larabawa da ƙungiyoyin agaji sun soki Isra'ila kan hana wucewa da kayan agaji zuwa Gaza. Shugaban hukumar kare haƙƙin bil'adama ta Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana damuwa kan sauyin alƙibla na gwamnatin Amurka. Jamus na duba yiwuwar gaggauta samar da ƙarin kuɗaɗe ga fannin tsaro da kuma tallafin soji ga ƙasar Ukraine. Gwamnatin za ta yi hakan ne ta amfani da majalisar dokoki yayin da ƙasar ke ƙoƙarin kafa sabuwar gwamnati a daidai lokacin da alamu ke nuna sauyin alƙibla na manufofin harkokin wajen Amurka. Wani jigo a majalisar dokoki daga ƙawancen jam'iyyun CDU da CSU, Johann Wadephul, ya ce gwamnatin ba za ta iya jira har zuwa lokacin da za a kafa sabuwar majalisa ta Bundestag ba kafin ta fara aiwatar da matakin. Jamus ƙarƙashin shugaban gwamnati mai barin gado Olaf Scholz ta ja baya yayin da Birtaniya da Faransa suke ƙoƙarin tausasa dangantaka da shugaban Amurka Donald Trump bayan takaddama da ta faru tsakanin shugaban da takwaransa na Ukraine Volodymyr Zelensky a ranar Juma'a da ta gabata. Friedrich Merz, shugaban gwamnati mai jiran gado, na fatan kafa gwamnati kafin lokacin hutun Ista. Ƙasashen Masar da Saudiya sun soki hukuncin Isra'ila na hana shigar da kayan agaji da sauran kayan bukatu zuwa zirin Gaza. Hukumar agaji sun ce matakin zai mummunan illa ga mazauna yankin. A jiya Lahadi ne dai Isra'ila ta dakatar da wucewa da kayan agaji zuwa Gaza sakamakon umarnin Prime Minister Benjamin Netanyahu. Matakin da ya jawo kakkausar suka daga Majalisar Ɗinkin Duniya da shugabannin Larabawa da ƙungiyoyin agaji. Matakin martani ne ga abin da ofishin Netanyahu ya kira yadda wato kin yadda da Hamas ta yi ta amince da wani tsari na ci gaba da tattaunawar sulhu da wakilin shugaban Amurka Donald Trump a Gabas ta Tsakiya Steve Witkoff ya gabatar. A ranar Asabar ce matakin farko na yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hamas wanda ya ƙunshi ba da damar shigar da ƙarin taimakon agaji ya cika. Ba a sami jituwa tsakanin ɓangarorin biyu ba kan hanyoyin da za a bi na matakin yarjejeniyar ta gaba. Isra'ila na buƙatar sako ƙarin mutanen da Hamas ta yi garkuwa da su a ƙarƙashin tsawaita wa'adin farko, yayin da Hamas ke buƙatar ci gaba da mataki na biyu wanda zai share fagen kawo ƙarshen yaƙin baki ɗaya. Hamas ɗin ta kuma zargi Isra'ila da neman gurgunta yarjejeniyar tsagaita wutar, tana mai cewa hana shigar da kayan agaji zuwa Gaza tamkar aikata laifukan yaƙi ne. To ana sauraron labarin ne daga nan sashen Hausa na DW. Shugaban hukumar kare haƙƙin bil'adama ta Majalisar Ɗinkin Duniya ya nuna damuwa kan gagarumin sauyin alƙibla na gwamnatin Amurka tun bayan da Donald Trump ya dawo karagar mulki. Ya koka kan yadda wasu waɗanda ba zaɓaɓɓun shugabanni ba suke nuna ƙarfin iko ba tare da kwaɓa ba. Da yake jawabi ga Majalisar Kare Haƙƙin Bil'adama ta Majalisar Ɗinkin Duniya, Volker Turk ya yi kakkausar suka ga irin sauyin matsayi da aka gani a Amurka a 'yan makonnin da suka wuce. Ba tare da ambatar sunan Trump ba, ya koka cewa manufofin da ke wato manufofi da ke da nufin kare jama'a daga wariya a yanzu an mai da su na wariya. Ya ce an sami koma baya ga daidaiton jinsi da labaran ƙarya da barazana musamman ga 'yan jarida da ma'aikatan gwamnati, yayin da kafofin labarai masu zaman kansu da wasu cibiyoyin gwamnati ke fuskantar barazana da wato ta fadawa cikin garari. Shugaban hukumar kare haƙƙin bil'adama ta Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce tun bayan dawa zuwa fadar White House da shugaba Trump ya yi, ya sanya hannu kan wasu umarnin gaggawa na shugaban ƙasa guda 79 da suka shafi manufofin ƙasashen waje da kuma wato haƙƙin masu neman jinsi. Ya kuma mayar da mai kamfanin X da kuma Tesla Elon Musk babban jami'in tsimi kuma shugaban sashen inganta ayyukan gwamnati. 'Yan sanda a Sweden na gudanar da bincike kan yunkurin zagon ƙasa ga hanyar samar da ruwa a tsibirin Gotland da ke kogin Baltic. Majiyoyi sun ce da masu zagon ƙasar sun yi nasara da baki ɗayan tsibirin ya rasa ruwa. Wannan rahoton na zuwa ne a daura da wasu rahotanni da bayanai da ke cewa an lalata kayayyakin bukatu na rayuwa a yankin wanda aka ɗora alhakinsa a kan sunkurin wato yaƙin sunkuru na Rasha. Ta ƙarshen labaran duniya kenan a halin yanzu.
DW harkokin yau.
Ta cikin harkokin namu na yau za a ji ƙungiyar direbobin manyan motoci na gudanar da zanga-zanga a Najeriya biyo bayan hare-haren da ake kai musu a kudancin ƙasar. Kazalika za a ji ƙungiyar 'yan tawayen M23 na ci gaba da cin karanta babu babbaka a ƙasar Congo bayan ƙwace iko da wasu biranen ƙasar. Za a ji mai manazarta ke cewa. A fagen shirye-shirye kuwa muna tafi da shirinmu na labarin wasanni da kuma shirin ciniki da masana'antu, amma kafin mu je gare su bari mu ɗauko tushen rahotanninmu daga yankin Gabas ta Tsakiya. Ƙasar Masar ce za ta karɓi bakuncin taron ƙasashen Laraba da za a gudanar a birnin Alkahira domin sake gina zirin Gaza da yaƙin Isra'ila da Hamas ya ɗaiɗaita. Sai dai shugabannin za su gudanar da taron ne a daidai lokacin da Isra'ila ta sanar da dakatar da shigar da kayan agajin jin kai a yankin Gazan, kama daga abinci da magunguna. Musa Tijjani Ahmed na ɗauke da rahoto akan shirye-shiryen fara tattaunawar birnin Alkahira.
Cimma yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta da musayar fursunonin yaƙi da kuma buƙatar shugaban Amurka Donald Trump na tsugunar da ɗaukacin al'ummar Gaza a wasu ƙasashen Larabawa, har ma da yunkurin Isra'ila na haifar da tasgaro a yarjejeniyar farko da kuma uwa uba sake gina zirin na Gaza, na daga cikin mahimman batutuwan da shugabannin ƙasashen Larabawa za su taɓa alli a kai a gobe Talata a can birnin Alkahira. Wani zanen hoton bidiyo na Trump da Elon Musk da kuma Benjamin Netanyahu da aka saki kan yadda aka mai da Gaza wani muhimmin wurin shaƙatawa da shugabannin ke sharholiya a gabar tafkin Gaza ya sake harzuka ƙasashen na Larabawa wajen ba su kaimi da kuma azamar gaggauta gudanar da taron makomar yankin na zirin Gaza. A wata sanarwar haɗin gwiwa da Bankin Duniya da Ƙungiyar Ƙasashen Tarayyar Turai da kuma Majalisar Ɗinkin Duniya suka fitar, sun yi hasashen cewa za a kashe sama da dala biliyan 53, kwatankwacin euro biliyan 51, wajen sake gina zirin na Gaza a tsawon shekaru 10. To wai shin ya za ta kaya a can birnin Alkahira?
الخطة لم يطلع عليها أحد بالتفصيل انتظارا.
Ministan harkokin wajen Masar Badr Abdelatty kenan da ke cewa babu wanda ya san jadawalin gudanar da taron. Zuwa ministocin da wakilan ƙasashen Larabawa a wannan rana ta 3 ga wata zuwa gobe Talata 4 ga watan Maris shine zai tabbatar da alƙiblar taron. A don haka mun kammala ɓangarenmu na gabatar da daftarin manufofinmu na sake gina Gaza, kuma ministocin ƙasashen za su tofa albarkacin bakinsu a kai kafin mu kai ga gabatar da rahotonmu ga ƙasashen duniya.
في تفاصيل الخطة قبل.
Ƙasashen Saudiya da Qatar da Jordan da sauran ƙasashen yankin Gulf 23, har ma da sabon shugaban rikon kwaryar gwamnatin Siriya Ahmad Al-Shara na daga cikin mahalarta taron Masar. Ricardo Fabini shine daraktan cibiyar wanzar da zaman lafiya na arewacin Afirka, ya ce taron Masar na da matuƙar mahimmanci wajen sauya manufar Trump kan Gaza.
Egypt is very clearly
Ya ce Masar na da tasiri sosai wajen bujiro da mafita kan buƙatar Trump kan yankin Gaza, kuma akwai cikakken yaƙinin cewa Masar za ta yi wani abu a kai. A don haka akwai buƙatar su bujiro da sabbin tsare-tsare da sabbin manufofi da tunani domin ɗaukar mataki kan matsin lamba da ke fitowa daga Amurka.
To this idea and to the pressure coming from the Americans.
Matsin lambar kenan da ministan harkokin wajen Masar Abdullati ke cewa sake gina Masar matsala ce ta ƙasashen Larabawa, kuma su za su yanke hukunci kan al'amarin da ya shafe su. A jawabin da ya gabatar gabanin fara taron sake gina zirin na Gaza a Masar, Firaministan yankin Falasɗinawa Muhammad Al-Mustafa ya ce haɗin kan yankunan Gaza na da matuƙar tasiri a batun sake gina yankin.
تطرقت نقاشاتي مع دولة رئيس الوزراء.
Ya ce abin da ya kamata a mai da hankali shine dunkulewar yankin, kuma hakan na da matuƙar mahimmanci wajen haɗewar zirin Gaza da kuma gabar yamma da kogin Jordan. Hakan kuma zai taimaka wajen gudanarwa da tsaro da kuma ci gaban yankin.
من أشقائنا الفلسطينيين.
Masar dai na buƙatar sake gina zirin Gaza ba tare da fitar da Falasɗinawa sama da miliyan 2 daga yankin ba, wanda hakan ya yi hannun riga da buƙatar shugaban Amurka Donald Trump. Yanzu dai kallo ya koma kan taron Masar domin ganin matakan da ƙasashen Larabawa za su ɗauka wajen sake gina zirin na Gaza.
To an gaida Musa Tijjani Ahmed da wannan rahoton. Yanzu kuma za mu karkata akalar shirin ya zuwa tarayyar Najeriya.
Inda a Najeriya, a yayin da dambarwar da ke tsakanin shugaban majalisar dattawa da kuma wata sanata mai wakiltar jihar Kogi ta tsakiya na shirin daɗa jefa ɓangaren majalisar dattawan a cikin wani hali na ruɗu, inda ake kai ko kawo a tsakanin masu neman da a binciki zargi na baɗala bisa shugaban majalisar dattawar da kuma masu neman gujewa yin hakan. Wakilinmu da ke Abuja, Ubale Musa, na ɗauke da ƙarin bayani.
A lokaci na kankane ne dai karamar magana ke neman mulki ɗaya zuwa babba can cikin majalisar dattawan tarayyar Najeriya, inda ake daɗa nisa cikin wani rikici a tsakanin shugaban majalisar Godswill Akpabio da wata 'yar majalisar Natasha Akpoti. Tun daga farkon fari dai Akpotin ce ke zargin Akpabio da neman yin lalata da ita, bayan da wata hatsaniya ta barke a tsakanin dattawan guda biyu cikin zauren dokar. Da cewa dai 'yan majalisar sun nasara kafa wani kwamiti da nufin ya bincika da kila kawai ga hukunci bisa Akpotin da shugaban yake zargin ta karya dokar wurin zama cikin zauren dokar. Zargin neman lalatar da yana shirin sauya tunanin da dama cikin ƙasar a halin yanzu. Kuma kama daga tsohon shugaban majalisar dattawan tarayyar Najeriya Bukola Saraki ya zuwa ƙungiyar dattawan arewacin ƙasar ACF, batun da bincike ya zarce da laifin wurin zama cikin zauren yin doka. Saraki dai alaga misali ya ce dole a kare mutuncin majalisar dattawan, a yayin kuma da ACF ɗin ke neman ɗaukacin 'yan majalisar dattawan arewacin ƙasar su goyi bayan Akpotin da ke zama ɗaya a cikinsu a yanzu. Sanata Bala na Alade tsohon ɗan majalisar dattawan tarayyar Najeriya ne da kuma ya ce wankan tsarki na zama na wajibi cikin zauren dokar.
Idan ka yi maganan shugaban ƙasa ko senate president ko shugaban shari'a, da wannan madubin wasu ƙasashen duniya za su kalli wannan ƙasan. Saboda haka duk abun da ya faru game da waɗannan mutanen ba sai an kawo ƙorafi ba, akwai waɗanda aka sa ma nauyin su bincika kuma su tabbatar da cewa an yi gaskiya a ciki. Ai ba a kai ƙorafi ba kafin aka binciki President Clinton game da Monica Lewinsky. Shugaba shugaba ne, ba shugaban gidansu ba ne, shugaban Najeriya ne. Saboda haka dole a bi wannan a bincika don ƙasa ta iya hita da mutuncinta.
Yanzu a ranar yau dai majalisar ta ce babu ƙarfi bisa zargin lalatar a ɓangaren Akpabio, saboda haka babu batu na bincike ga shugaban. A faɗar kakakin majalisar Adeyemi Adaramodu, Faruk Bibi Faruk ne na shirin cikin batu na siyasar, kuma ya ce lauyan 'yan dokan ta fi kama da ƙoƙari na kare nasu maimakon kaiwa zuwa adalcin da ke a bakuna na dama.
Dalilin da zai sa a kashe, watakila yawancin wanda suke majalisar, musamman dattijan kirki ne ko dattijan banza ne, su ma suna da wannan taban. Ai a lokacin da suke dokar yi wa malaman makaranta da baibayi a kafafuwansu na cewa ko magana suka yi da mace, in ta ce ta ga wannan magana ya yi kama da an latsa ta ne, kora ce za a yi wa malamai. Su kuma yanzu idan nasu ya zo, ‘yar uwarsu ce wacce take tare da su, ta ce ga abin da mutumin nan ya mata. Ai ya kamata su tsayar da shi, su bincika, su ga ƙarshen magana, don ƙarya ta yi masa, sharri ta yi masa, su ɗau hukunci a kanta.
Duk da cewa dai majalisar dattawan na zaman gugan ƙarfe shakuramiya ta fanni da yawa. Wannan ne karo na farkon fari da batun lalata ke fitowa a cikin bayanan jama'a tsakanin 'yan dokar tarayyar Najeriya. Farfesa Kamilu Sani Fagge ƙwararre ne bisa demokuraɗiyya ta ƙasar.
Akwai 'yan majalisu a baya wanda aka zarga da irin wa'annan abubuwa, zargin sai ka ga baya nesa domin sukan zauna su daƙile wannan al'amari. A gaskiya wannan zai ɓata kuma zai ci gaba da ɓata martaba da ƙimar ita majalisar.
Kallon dai daga dukkan alamu na neman karkata daga zauren dokar zuwa gidan alkali, inda ɗaya a cikin ɓangarorin guda biyu ke shirin zama biloniya a ƙarshen rikicin. Akpotin dai na neman diyan naira miliyan 100,000 bisa ƙoƙarin lalatar. A yan kuma da mai ɗakin Akpabio ke neman naira miliyan 350,000 bisa ƙoƙarin ɓata mai gidanta suna da ƙila ma ƙimarsa. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To har yanzu muna a tarayya ta Najeriya, inda direbobin manyan motocin dakon kaya suka kaddamar da zanga-zanga a birnin Jos da ke jihar Filato don nuna fushinsu kan yadda suke zargin matasan Ibo na cin zarafinsu ta hanyar kisa da ƙwace musu dukiyoyi a jihohin kudu maso gabashin Najeriya. Masu zanga-zangar dai sun yi barazanar dakatar da jigilar kayan abinci zuwa kudancin ƙasar muddin aka ci gaba da wannan al'amari. Wakilinmu da ke jihar Filato, Abdullahi Maidowa Kurgu, ya duba mana halin da ake ciki, ga kuma rahoton da ya aiko mana daga Jos.
Direbobi da ke dakon kayan waɗanda suka shirya wannan zanga-zanga sun ce suna nuna fushinsu ne a fili kan yadda matasan kudancin Najeriya ke cin zarafinsu a duk lokaci da suke jigilar kayan abinci zuwa kudancin Najeriya. Malam Mahmud Jafar ɗaya ne daga cikin shugabanni da suka shirya wannan zanga-zanga. Ya bayyana min cewar sun rasa mambobinsu da dama a sanadiyar hare-hare da matasa 'yan kudancin Najeriya ke kai musu.
A maganar da nake maka, har yanzu akwai wanda bamu gansu ba, kuma wannan abin ba wai ya shafi mutanen Jos ne kaɗai ba, ya shafi duk wani direba ɗan arewacin Najeriya wanda yake zuwa kudu. Kusan duka abin ya shafi kowa da kowa.
Wasu na gani akwai jami'an tsaro a duk inda ka je a Najeriya, ba sa kare kuna a can kudu.
Wayannan mutane da aka rasa su na baya, wanda aka rasa su 28 ga watan 1, kusan mun reporting ma jami'an tsaro a nan police headquarter a Imo State, wanda har an tracking location ɗin da mutanen nan suke, amma har a maganan da muke maka a yau babu wani labari da ya zo daga gurin su.
A wasu rubutattun bayanai da suka zayyana cikin kwalaye, direbobin da suka yi jerin gwano sun zayyana cewar su ma 'yan ƙasa ne kamar kowa, yadda ake cin zarafinsu a kudancin Najeriya ya ishe su hakan nan. A cewar Yusuf Adamu, ɗaya daga cikin waɗanda suka shirya wannan zanga-zanga.
Yanzu ka ɗauki kaya daga nan zaka tafi ƙasan Inyamurai, gara ka ɗauka ka shiga kamar ko Nijar, saboda ba za ka samu wannan damuwan ba. Kana Najeriya, checkpoint daga nan zuwa nan, daga nan zuwa nan na yan iskan gari 100,000 bare kai ma kayan ba. Don akwai mutanen da yawa da suka janye motocin su ma da kai kaya wannan area. Haka za mu ci gaba da yi, mu 'yan Najeriya ne, su 'yan Najeriya ne. Suna da dukiya arewa, muna da dukiya a kudu. In muka ci gaba da yin wannan abin, wane ne zai ci? Gwamnati ta duba.
A ɓangare guda kuma, Malam Aliyu Adam, wuri da ya tsira daga wannan tashe-tashen hankula, ya ce motoci da suka fito daga arewacin Najeriya ya kamata gwamnati ta riƙa ba su jami'an tsaro a sakamakon fargaba da suke shiga a duk lokacin da suka kama hanyar zuwa kudu.
Motocin Gombe, motocin Potiskum, motocin Bauchi, banda motocin Kano, Zaria, Kaduna, duka muna cikin wannan tashin hankali da wannan masifin. Muna roƙon gwamnati ne da ta duba halin da muke ciki, sabida kariyar da take ba mu tsakani da Allah ya yi ƙaranci.
Direbobin manyan motocin na arewacin Najeriya sun buƙaci hukumomi a Najeriya da su kama shugabanni na ƙungiyar IPOB waɗanda suke zargin mambobinsu ne ke aikata wannan aika-aikar. Kana suka yi barazanar dakatar da jigilar kayan abinci zuwa kudancin Najeriya muddin wannan lamari ya ci gaba, a cewar Mahmud Jafar, ɗaya daga shugabannin masu zanga-zangar.
Idan gwamnati ta ɗauki mataki akan abin da ake mana, to insha Allahu za mu ci gaba da kai abinci. Idan har ba a ɗauki mataki ba, to za mu janye kai abinci zuwa kudu. Za mu saka rana na dakatar da kai abinci wannan guri. Kuma har a yanzu muna nan akan bakanmu, mutanenmu da aka ɗauke su, muna son gwamnati ta iyakaci ƙoƙarinta a damana da su.
Fice suka ɓace.
Sun ɓace tun ranar 28 ga watan 1.
Masu wannan zanga-zanga dai na buƙatar hukumomin Najeriya da su taimaka wa iyalan direbobi da aka kashe a kudancin Najeriya a ranar 28 ga watan Janairu na wannan shekara, yayin da suke kan hanyarsu zuwa kudancin ƙasar a sakamakon mawuyacin hali da iyalan direbobin ke ciki. Abdullahi Maidawa Kurgwi, DW Hausa daga Jos, Najeriya.
Ƙungiyar 'yan tawayen M23 na ci gaba da cin karenta babu babbaka a ƙasar Congo bayan ƙwace iko da wasu biranen ƙasar. Manazarta sun fara duba dalilan da suka baiwa wannan ƙungiya damar zama babbar barazana ga gwamnatin Congo. Zahraddeen Umar Dutsen Kura ya duba mana halin da ake ciki, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Shekaru kimanin 10 bayan da aka kafa ta, ƙungiyar 'yan tawayen M23 na ƙara murmurar ƙarfi. Ta yi zamanin da a baya ta karɓa iko da galibin sassan arewacin Kivu da birnin Goma na Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Duk da cin galaba a kanta a shekara ta 2012, ƙungiyar ta ƙara faɗaɗa tun watan Janairun wannan shekarar, inda ta mamaye birnin Bukavu da na kudancin Kivu. To shin menene sirrin bunƙasar ƙungiyar nan ta 'yan tawaye? Masana na cewa sulhu da 'yan tawaye bai cika ɗorewa ba ta hanyar ajiye makamai kaɗai, domin ƙungiyar ta M23 da ta addabi Congo, burbushin rusasshiyar ƙungiyar 'yan tawaye ta CNDP ce wadda ta wanzu domin kare muradin ƙabilar Tutsi a lardin Kivu. Gwamnatin Congo ta yi hoɓɓasa a lokuta daban-daban don sanya dakarun ƙungiyar ta CNDP cikin rundunar sojinta, amma yanzu za a iya cewa kusan kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba, in ji Stephanie Wolters da ke nazarin harkokin ƙasashen Afirka a cibiyar harkokin ƙasashen duniya da ke Afirka ta Kudu.
And there were then various attempts by the Kinshasa government to incorporate CNDP fighters, to disarm them after peace accords, disarm them and then incorporate them into the Congolese army.
Ta ce gwamnati a Kinshasa ta yi ƙoƙarin janyo tsofaffin mayaƙan CNDP a jiki bayan yarjejeniyar tsagaita wuta da zumar sanya su a rundunar soji.
That never really worked because that integration of the CNDP wasn't complete.
Yunƙurin nasu bai yi nasara ba, duk da cewa mayaƙan sun shiga cikin sojoji, amma sai suka ware kansu a cikin rundunar sojin.
It was more like they became part of the Congolese army, but they continued to have their own command and control, their own leadership, and they never became really a part of the Congolese army, and they continued to pursue their own interests.
Suna aikinsu ba tare da ɗaukar umarni daga rundunar sojin Congo ba. Yayin da wannan ke faruwa a cikin rundunar sojin ta ƙasar Congo, a gefe guda, da yawa daga cikin 'yan ƙasar na zargin hukumomi da gaza yin kataɓus wajen samar da tsaro a gabashin Congo Mai nisan kilomita kusan 2,000 da Kinshasa babban birni. Ana zargin jami'an gwamnati da tauye haƙƙin dakarun soji da ke fagen daga, inda ake ba su albashin da bai taka kara ya karya ba, gashi kuma an bar su da tsofaffin makamai. Waɗannan matsaloli, a cewar masana, sun sanya yawa sojojin Congo gwiwa har.